Miyagun baƙaƙen ibɗali sihiri da ake yi da gauta da allura, wanda jifa ya dama, wadda iskoki ko aljanu suka dama, wadda aka zo maka da matsalar ya samu taɓin hankali, to insha Allahu idan jifa ne yayi yawa a jiki, za a rubuta suratul Yasin ƙafa ɗaya. A rubuta Yasin ƙafa ɗaya, abin da ake za a rubuta Falaki ƙafa ɗaya, nasu falaki nasu ɗaya. To sai mutum ya ja na hannun dama da sirinji ya ɗura Falaki, na hannun hagu da sirinji ya ɗura nasi. To iyaka abin da za ka yi kenan. Wadda ya zo da mahaukatan jifofi a jikin shi, to in ka daka wannan dama ka gama, za ka rubuta masa Yasin ƙafa ɗaya ka bashi. Jifa ko ya kai shekara 100, in Allah da in ka barbaɗa wannan garin gautan ka bashi zai warke. Wadda ya zo kasuwarsa ta tsaya ta yi cak, kwata-kwata ba ta tafiya, idan ka ebi wannan garin ka rubuta, in ka ebi wannan garin ka rubuta Suratul Kahfi ka bashi, bi iznillahi ta'ala in dukiya yake so zai tara. Wadda ya zo jama'arsa duk sun tarwatse kwata-kwata, abokan hulɗarsa babu, za a rubuta masa iza ja'a 11, ebi wannan garin a zuba a bashi, in Allah ya bi iznillahi ta'ala zai warke. Wadda ya zo da wata larura ko wata cuta wadda ta shafi virus, wadda an yi magani an yi magani cutar nan taƙi, za a rubuta Suratul Tauba a bashi, zai sha yau a zaune, gobe zai sha a tsaye, jibi zai sha a zaune, ana sha dai tsawon kwana 6 daidai, kar ya haura na shida. In an haura na shida har hanji zai iya zuba. Saboda haka da Allah tsaya iya kwana 6, kowace irin cuta ce ta duniya da take jiki za ta fita. Wanda yake neman farin jini da ɗaukaka da kasuwa da tara jama'a, to shi kuma za a rubuta masa Suratul Yusufa sai a ɗiba a bashi sai ya zuba. Wanda yake neman tsari daga ƙarfe, daga jifa, daga bindiga, daga duk wani abu da aka ƙirƙira don wannan ko garin da ake kawo farmaki, to shi kuma za a rubuta Suratul Ra'adi. In aka rubuta Suratul Ra'adi, ayoyi ukun ƙarshe za a rubuta su a allon ƙarfe a haɗa a wanke, sai a ebi wannan garin magani a barbaɗa, sai a bashi ya sha ya wanka da shi tsawon kwana 3. Amma a tsawon kwana 3 nan da zai yi amfani da su, zai dinga kiyaye zagi ko faɗa ko wani abu, domin a wannan kwanakin duk wanda ka daka da hannunka nan take zai mutu, duk wanda ka mara da hannunka zai yi aman jini. Saboda haka don Allah a kiyaye, muna maganganu da bayanai dalla dalla. Wacce ta gagara samun mijin aure, an yi an yi mijin auren bai samu ba, in aka samu wannan ganyen gauta aka rubuta walfajar aka bata ta sha, ta ɗebi wani kaɗan ta yi ƙunshi da shi, bi iznillahi ta'ala ko a bola aka yi mata binne ko a bola aka binne ta, Allah da sai Allah ya kawo wani gurin ya zo ya ciro ta kuma ya aure ta. To sannan wanda yake yawan tafiye-tafiye yake so ya saɓani, ko kuma yake so ya dinga ɓata ma azzalumi, ko yake so ya dinga nasarori, to shi kuma insha Allahu wannan za a rubuta alƙari'atu sai a bashi, a zuba a bashi. Duk a kula, duk in an yi wa mutum ɗaya ba za a ƙara masa ba sai bayan shekara 40. Don haka don Allah a kiyaye, abubuwa ne masu matuƙar ƙarfin gaske, an sani ba mu kawo abu na wasa ko don wasa. To sannan wadda yake neman nasara akan harkar ƙwallo, misali kana buga bal kake so Allah ya baka nasara, ko wanda yake shaɗi, ko wanda yake kokawa, ko wanda yake dambe, ko wanda yake gasar tsere na gudu, ko wanda yake gasar tsere na doki, ko wanda yake dai duk abin da ya shafi gasa, to idan ana so mutum ya samu nasara akan wannan abun, to ga wanda suke ƙwallo, wanda yake so ya shahara a san shi a duniya ya ɗaukaka, wanda alhamdulillah wanda duk muke mu'amala da su sun san manya-manyan 'yan ƙwallo na duniya, wasu daga ciki har da ma waɗanda ba musulmi ba, Yahudawa, alhamdulillah mun yi musu abu. Dan akwai waɗanda muke mu'amala da su wanda ba musulmin ba, wadda wasu har sun ci kambun ɗan ƙwallo na duniya ko kambun zakara na duniya akan harkar tsere-tsere ko wani abu. Dan kar mutum ya zo yana wani abu, in dai abin da mutum yake ba ta'addanci ba ne, to a matsayinka na malami kada mutum ya zo neman taimako gurinka ka kore shi. Sannan kuma malamai mu guji abubuwa irin waɗannan. Ka ga mutum an kira malami, malam sirrin kalanda nake so a bani, ko ka ga an kira malami an ce malam wata caca ce da Allah nake so na ci. Me ya haɗa malami da caca? Ko sirrukan da muke sa larura ce, domin in wani bai yi ba wani ba zai yi ba. Ko ka ga mutum ya kira malam da Allah kuɗi nake so a buga min, ko tasarifi nake so a yi min. Da Allah waɗannan hanyoyin duka mu nesa da su, mu koma mu kalli halattaccen hanyoyi wanda ba za su ɓata mana suna su ɓata mana lokaci ba. To wanda yake da waɗannan abubuwan, wanda yake buƙatar ya shahara a ƙwallo, ko kuma wanda yake ta tirayin ba a ɗauke shi ba.
Ko da yake so ya suna ya tafi daga ƙaramin kulob zuwa babban kulob, ko ya zama na duk irin bal ɗin da ya daka ta kai inda yake so ta je. To insha Allah shi kuma wannan ana samun sabon ƙwallo. To wanda yake so duk in ya daka ya fasa zare ko ya wannan, za a rubuta masa kalla balla ya kafunan lakira, kalla innahu tadhkira faman sha'a zakara, wa ma tazkuruna illa an yasha Allah huwa ahlut taqwa wa ahlul magafira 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 magafira. To za a yi ta rubuta wannan magafira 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 sai an cika wannan sabuwar bal ɗin tab. Idan an cika ta, wadda kuma damba ne in an rubuta mashi zaren damban shi yake zuba, wadda ya zama na harkarsa tsere ce in an rubuta masa sha yake yayi wanka da shi, yayi wanka da shi. Wadda ya zama na so yake ana wata gasa a ɗauke shi, ko ana wata tace selecting irin nau'in da za a zaɓa su tafi zuwa Turai ko wani abu, wanda yake so zai duk wani abu na gasa, ko wanda yake so shi kuma, to in an yi wannan rubutun za a wanke, za a samu wannan garin gauta za a zuba, za a samu balausaya da bladibit za a haɗa su a ɗan zuba a ciki, zai yi wanka da shi kuma zai sha. To wannan Allah da inda duk ya shiga ya zama zakaran duniya bi iznillahi ta'ala. Wanda yake nema ya tafi soja, ko yake neman aikin custom, ko yake neman aikin immigration, ko yake neman aikin BIO, ko yake neman aikin Road safety, kai duk wani nau'i da ya shafi aikin da ya shafi aikin bature ko nasara, in dai ko ana neman a zama shugaban kamfani ko ana so a yi nasara akan wannan, za a rubuta ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fataratin minar rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir faqad ja'akum bashirun wa nazir wallahu ala kulli shay'in qadir. Ana rubuta shi kafa 11 sai a wanke, sai a samu wannan abun a bashi. To bi iznillahi ta'ala in dai nasara ne akan samun aikin gwamnati ko samun promotion, don Allah da inda duk aka nufa bi iznillahi ta'ala sai an kai wannan gurin. Eh, insha Allahu. Wadda yake so ya samu sarauta ko ya samu nasara a tsaye da shi takara, ko ya samu nasara a bashi wani matsayi, ko kuma yana kan matsayin yake so Allah ya tabbatar masa da matsayin, to insha Allahu shi kuma wannan idan an samu wannan za a samu bayan an yi duk abubuwan da ya kamata a yi mishi, to ana rubuta suratul Baqara. To amma idan an rubuta dukkanin gurin aya za a rubuta masa Allahu ɗaha falushu, Allahu ɗaha falushu. Idan makiya ne suka sa mutum akan a gaba a ofis, za a haɗa mashi da fadam dama alaihim rabbuhum bi zambihim, kar a rubuta fasawaha, za su mutu. Idan an yi wannan rubutun an wanke, za a nemo ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Bayan an nemo ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, za a nemi ƙasar inda jaki ya birgima. Za a samu kwala a daka a haɗa a bashi ya zuba ya sha kwana 7 ko kwana 3. Kowane matsayi ne Allah da sai an nemo shi, ko ɗan kwangilar da kwangilar ta kai. Wannan sirri yana da abubuwa da yawa wadda littafi ne guda idan za aka ce za a yi bayani a kan shi. Don neman ƙarin bayani za a yi kira ma 08130010609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Lambar mu ta 08031342138 ba ta wasu abu yanzu, saboda abubuwa sun yawa yanzu dai, sai dai a neme mu a 08130010609. Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu. Waɗannan tambayoyi da abubuwa kuma mun kawo muku su ne domin ƙananan tambayoyi da ake mana, shi yasa muka kawo shi a dunkule. Sirri ne wanda ake ce mishi kamar magic ne. Sirri ne kamar na karya tsafi, kuma shi ma yana abubuwa yadda ka san hakan. Sirri ne na karya tsafuka da abubuwa, kuma sirri ne wanda duk abin da muka faɗa in dai ka jarraba yadda muka faɗa, wallahi kwana 7 sai ka ga abu ko menene.